Zuwa garin Kano, a inda muka samu nasarar shiga babban wannan kasuwa na Farm Center, inda ake hada-hadan wayoyi, wato handset kenan, wayoyi na hannu. Amma mun samu nasarar tattaunawa da shugaban masu hada-hadan wayoyi a wannan babban kasuwa, Honorable Abdulmalik Garba Zango. Amma masu kallo da sauraro za ku sake jin sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum. Su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Sunan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Abdulmalik Garba Zango, shugaban gamayyar kasuwannin wayoyi da ke Farm Center. Kuma an haife ni a unguwar Zango bayan asibitin Murtala. Na yi makarantar Primary School Festival, na yi Secondary School Muhammad Bayas Adam Kuka da ke Fage, kuma na yi diploma a management Kano State Polytechnic.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ta yaya aka fara wannan maharka na hada-hadan sai da wayoyi.
To alhamdulillah, wannan sana'a ce wadda ni ina tunanin duk faɗin Najeriya ba kasuwa da ta tara matasa wayanda suke mu'amala kamar wannan kasuwar. Kuma kasuwa ce wadda take ɗauke da attajirai a cikinta masu harkar wayoyi. Kuma mun fara wannan kasuwancin ne tun daga kasuwar First Office tukunna har muka Allah ya nufe mu muka dawo wannan kasuwar, muka fara da guda ɗaya. Yanzu muna da kasuwanni guda 29 a cikin wannan kasuwar. Allah ya albarkace ta, ya sa mata albarka. Muna da members guda 30,000 da wani abu a cikin wannan kasuwa.
A matsayinka na sabon shugaban wannan kasuwa na masu harkar hada-hadan waya a nan jihar Kano, a matsayinka na sabon ciyaman, wani irin nasarori ka kawo?
To alhamdulillah, daga zuwa na wannan shugabanci, cikin ikon Allah mun kawo ƙarshen a wannan kasuwa duk wanda zai sai waya sai ya siye ta da kwali da receipt. Dan muna manta wani lokaci da za ga an shigo ma an ce wai an sai waya ba bisa ƙa'ida ba ko wani abu. Wannan kasuwa tamu mun tsaftace ta, mun ƙara gyara ta, ba wani matsaloli yanzu da ake samu. Kowane kwastoma zai zo ya sai kasuwarsa, a bashi waya mai kyau, ya tafiyarsa cikin ikon Allah. Kuma in kika za ku ga misali ma akan harkar ƙwacen wayoyi, za ga cewa duk ya ragu a jihar Kano. Domin za ga in sun ɗauki wayan ma ba inda za su siyar. Hakan ya sa za ki ga cewa duk tunda an daina siyan wayannan wayoyi, hakan ya sa babu duk za ki ga cewa ƙwacen wayoyin ma ya wannan a jihar Kano ba a yin sa ma yanzu. Sai ka ɗau tsawon lokaci baka ji an ce an ƙwace waya ba ko an fusgi wayan mutum ko an yi waye.
Duba ga girman wannan babban kasuwa naku mai albarka, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye inda ake hada-hadar harkar wayoyi. Ta yaya ake gane mutanen kasuwar nan? Wato akwai wani alama da ake gane cewa mutum ɗan wannan kasuwa ne ko ƙarƙashin ƙungiyar ku yake?
To alhamdulillah, dukkan wanda yake members a cikin wannan kasuwa za ki ga cewa yana da ID card na wannan kasuwa. Don ka duk wayannan kasuwanni namu guda 29, za ga cewa duk inda muka ga members ɗinmu za mu gane shi da cewa ga ID card ɗinsa, saboda ba za mu yi wa mutum ma ID card a wannan kasuwa ba sai an tantance shi, ya kawo guarantor, mun tabbatar da shagonsa, kuma mun tabbatar da yana business mai kyau a cikin wannan kasuwa. Dan ba za mu yarda da ko kwastoma ka sayar masa da waya mara kyau ba, ko kuma kai ma kwastoma in ka kawo kwastoman mu waya mara kyau, kai ma za mu hukunta ka saboda ka kawo waya mara kyau cikin kasuwa.
Mai girma ciyaman, akwai ƙalubale da al'umma musamman suke fuskanta wurin zuwa kasuwa siyan waya ko gyara ko wani abu. Za ka kawo gyaran wayarka, wani sai ka ga an canja maka wasu abubuwa, an sa maka wani abu daban. Wasu kuma za ka ga yara ne sun ɗauko waya da receipt da komi da kwali na iyayensu ne, an zo an saida su. Idan irin wannan ƙalubalen da matsalolin suka taso, ya kuke magance wannan al'amari?
To alhamdulillah, mu dai a wannan kasuwar masu gyaran mu mutane ne, ba za ka zo ka ce 100% mutane masu gaskiya ba ne. Amma ni dai na san kaso a cikin 100 muna da 99 wanda in sha Allahu ba a samun wannan matsala a cikin wannan kasuwa. Na cewa an zo ka kawo gyara ko an canja maka wani abu ko wani wannan. Ni tun da na zo ma wannan shugabanci ban taɓa yin wannan case ɗin ba. To kuma maganar waya da kika yi da mutum zai zo ya sayar da waya da kwali da receipt. Ai mu dama a ƙa'idar siyan waya a wannan kasuwa, idan mutum ya zo da kwali da receipt, to dama wannan waya za a siye ta ne. To shine duk abin da muke ta wannan zai kawo mana matsala cikin wannan kasuwa, to gaskiya muna ƙoƙarin kautar da shi ne.
Mai girma ciyaman, tambayan da ne maka, ana sato waya da kwalin shi da receipt ɗin shi a kawo a saida.
Na'am.
Idan irin wannan ƙalubalen matsalolin ta taso, yaya ake magance wannan al'amari?
Yadda ake a zama muke mai maslaha gabaki ɗayan maslaha, kuma ta haɗa da cewa idan muka ga mutum ya yi siyan san rai, dama wanda ya ɗauko abu za ki ga ai gaggawa yake siyar. Idan muka kama members ya yi siyan san rai, wayan nan ana sayar da ita 50,000, sai ya siye ta 30,000 ko 25,000. Wannan za mu mayarwa da masu waya wayarsu ne, kuma za mu hukunta members ɗinmu. Amma ba za mu yarda da cewa an kawo waya da kwali da receipt, to wannan wayar ni a fahimta ta cewa wannan wayar ta cancanta a siye ta. Amma mu kama ka kayi siyan san rai ne, ba mu yarda da shi ba.
Duba ga girman wannan kasuwa naku, kuma yawanci kasuwa ne na matasa masu harkar wannan waya, akwai wani gudunmuwa ko tallafi da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi na duniya kamar inda sauran kasuwanni ke samu?
To alhamdulillah, wannan shugabancin namu ina ga watansa 3. To kuma muna nan muna rubuta proposal ga gwamnatin jihar Kano wanda za ta tallafi 'yan kasuwa. Kuma insha Allahu mai girma gwamna wannan dama aikinsa ne, kuma yana da wannan abin yana zuciyarsa na 'yan kasuwan nan. Insha Allahu nan da ba da jimawa ba za mu kira ku, za mu yi taron ba da tallafi ga wannan 'yan kasuwa gabaki ɗaya.
Wani ƙalubale ake fuskanta a wannan harka na hada-hadan wayoyi?
Na'am, to ba a rasa ƙalubale. Ƙalubale shine ga yawanci za ki ga akwai kwastomomi wanda mutum ya san wayarsa ba ta da kyau, sai ya zo ya sayar da ita a kasuwa, shi kuma kwastoma sai ya ɗauka ya sayar. Idan ya sayar sai an taɓa da ita sai a ga matsala, sai a dinga tunanin ai ɗan Farm Center ne ya cuta, ɗan Farm Center ne ya cuta. To sai kiga cewa ana ta against ɗin kasuwar mu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za ki ga cewa akwai kasuwanni da yawa a jihar Kano duk sun rubuta Farm Center. Wani lokaci akwai wani gari da na shiga can wajen Zaria, kawai sai na ga an rubuta sabuwar Farm Center. Da aka rubuta sabuwar Farm Center kawai, to kin ga ko da problem fa aka samu a wannan kasuwa cewa za a yi Farm Center, ana cewa Farm Center wannan kasuwar za a ce. To yawanci mu dai wannan kasuwa cikin ikon Allah duk mun daƙile matsalolin ta kaso 99%.
Wani ƙoƙari ake yi na daƙile mu'amala da miyagun ƙwayoyi musamman ga matasa, tunda kasuwar nan naku na matasa ne?
Wannan muna da akwai wanda suke yin bita wajen wayar da kan 'yan kasuwa akan wayar da kan matasa akan wannan shaye-shaye. Kuma wannan kasuwar gaskiya matasanmu masu neman na kansu ne, ba su fiye tsayawa wannan shaye-shayen ba. Saboda idan zan shiga da ke cikin wannan kasuwa tamu, muna da members sama da mutum 30,000. To ni ana tunanin cewa ba za ki ga mutum ɗaya ma wanda ya miki kalar 'yan shaye-shaye ba. Kowa yana kan harkokinsa, yana so ya samu abin da zai samu domin zuwa ya gabatar da abin da zai yi a gida cikin ikon Allah.
A matsayinka na sabon shugaban wannan kasuwa na masu harkar waya, akwai wani ƙuduri da kake da shi na zamanantar da wannan kasuwa naku ya zama na zamani irin na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba?
Wanda yake zuciyata irin wannan, ya zamto cewa wannan kasuwa tana gogayya da ƙasashe na waje ma. Kuma insha Allahu nan da lokaci ƙalilan kasuwar nan ma in kin zo ba za ki gane ta ba. Domin za mu zo da tsare-tsare wanda 'yan kasuwa za su yi alfahari da haka, wanda ya zamto ba ma wai Kano ba ko a ƙasashen duniya za ki a dinga kwatance da wannan kasuwa tamu insha Allahu.
Ɓangaren gyare-gyaren waya, akwai wani shiri da kuke yi na training na ƙara koyar da matasa yadda za su gyara waya in ta lalace?
Gaskiya ne, akwai shirye-shirye da ake yi wanda shirinmu ma ya yi nisa, wanda za mu ɗauki mutum kamar 10,000 a kasuwar nan wanda za mu koya musu harkar gyara. Insha Allahu nan da lokaci ƙalilan za a yi wannan aiki, za a yi wannan aikin.
Masu kallo da sauraro za su so su ji a bakin ku shugabannin masu harkar waya a Najeriya. Wayoyi har gobe an ce daga ƙasashen duniya ake shigo da shi. Akwai wani shirye-shirye wasu kamfanoni na yin waya a nan ƙasa Najeriya?
Insha Allahu muna fata gwamnatin Najeriya ta yi mana, ya zamto cewa a nan ma ana ƙera wayoyin ma. Dan mu kullum tunaninmu kenan, kuma da irin shawarwarin da muke ba gwamnati da attajiranmu na Najeriya cewa wannan harka fa ba wai ƙasashen duniya kaɗai suke yin ta, mu ma su kawo mana kamfanonuwan a dinga yi a nan domin mu dinga alfahari da cewa a Najeriya ana ƙera waya.
To a daidai wannan gaɓa, wane kira za ka yi wa kwamishina na kasuwanci na jihar Kano?
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna yabawa shugabanmu gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Deputy Gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, da kuma shugaban kasuwanci na jihar Kano, kwamishinan kasuwanci na jihar Kano. Don wannan kwamishina namu babu abin da za mu ce masa sai godiya. Dan to ba zan ce tun da ake ba, amma ni dai na san cewa na yaba wannan kwamishinan bisa irin ƙoƙarin da yake da jajircewa wajen taimakon matasa. Dan za ki duba ki gani matashi ne, amma ya yi ƙoƙari wajen kullum saita ne yake yaya za a yi in tafikantar da wannan al'umma da suke kasuwan nan.
Anytime za ki ga yana bani shawarwari, yana kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, domin shi ne zai kawo ci gaba cikin wannan kasuwa. Kuma in sha Allahu abin da yake faɗa muna ɗorawa a kai domin mu ga ci gaban wannan 'yan kasuwa gabaki ɗaya, domin nasarar mu ita ce nasarar gwamnatin jihar Kano, domin ta zaɓe mu ne a mu takwas a matsayin mu zama shugabannin wannan kasuwa, mu kawo ci gaba a cikin wannan kasuwa domin a yi alfahari da matasan da ke cikinta.
Duba ga gabatowar cika shekara ɗaya na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa da kuma jagoran Kwankwasiya, wani irin fatan alkhairi za ka yi musu?
To, muna fatan alkhairi. Kuma wannan gwamnati mai albarka, a yadda take bujiro da ayyuka, Allah ka sa ta yi lafiya ta gama lafiya. Gwamna Allah ya ƙara masa da deputy gwamna Allah ya ƙara musu lafiya da zama lafiya. Allah ya albarkaci wannan gwamnatin, ya zamto an yi gwamnati tun da ake a Najeriya ba a taɓa wata gwamnati da take kamar wannan ba.
To, daga ƙarshe wani fatan alkhairi za ka yi wa al'umman jihar Kano da kuma al'umman da kake shugabancin su?
To, ina yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano da su dinga garzawa wannan kasuwa mai albarka suna siyan wayoyi, domin mun tsaftace harkar mu. Duk wanda ya sayi waya zai alfahari, ga sauƙi, ga sauƙi, ga me zan ce ma, ga kyau, ga inganci. Wannan kasuwa tamu tana nan a Farm Center. In sha Allahu duk wanda ya zo zai alfahari da wannan abu namu. Kuma muna kira ga 'yan kasuwa da su tsaya su yi gaskiya. Duk wanda za ka sayarwa da waya, ka tabbata ka sayar ma waya mai kyau, ba ka ba shi waya mara kyau ba. Dan ba ma goyon bayan kwastoma ya zo ka sayar masa da waya mara kyau ko kuma ya dama da ita kuɗinsa ka hana shi kuɗinsa ko wani abu. Wannan shugabanci namu baya goyon baya. Dan duk wanda muka kama yana irin wannan, hukunta shi muke yi. Kuma muna wa 'yan kasuwan mu fatan alkhairi. Kuma nan da lokaci ƙalilan in sha Allahu za su dara, za su ga irin ci gaban da za mu kawo cikin wannan kasuwa, kuma za su yi alfahari da mu a matsayin shugabannin wannan kasuwa. Kuma ba wai ina alfahari akan kaina ba. In sha Allahu a wannan kasuwa sai an ce ba a taɓa wani shugaba da ya kai ni gogewa da cancanta da kuma yin ayyukan alkhairi ba, in Allah ya yarda.
Masu kallo da sauraro, kun daina firar mu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan waya a wannan babban kasuwa na Farm Center, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye inda ake harkan wayoyi, Honorable Abdulmalik Garba Zango. Mun gode.
To, ina godiya.